Fara. Kowace gwamnati tana zuwa da irin nata tsari da yadda take gani idan ta yi, watakila haka zai samo wa mutanen ƙasa sauƙi, ko zai kawo mata farin jini, ko ita kanta ya kawo mata sauƙi. Bari in ba da wannan takaitaccen misali. A yau, in dai a gidanka za ka gagara aza tukunya akan wuta ka tuka tuwo, sai dai makwabci ya tuka ya saida ma, to a matsayinka na mai gida ka kasa. A gane ta yadda nake zuwa? In dai In dai da makwabcinka za ka yi dogaro, sai ya dafa kai ka je ka saya a wurin shi ka ci, to a matsayinka na magidanci ka kasa.
To dogaro. ya kama ka ci, Ka kasa.
Mu dawo kan kasanmu Najeriya. Akwai wahalhalu kala-kala, kuma akwai dalilin da ya jawo wayannan wahalhalu ake sha.
Wane irin wahalhalu kake nufi? Don kila masu kallon mu san me
Tsadar rayuwa a abinci yanzu, za mu yi kiyasin yanzu da kyar ka samu gida. Mu daina maganar 'yan siyasa da elite, mu dawo kan talakan kasa. Da kyar ka samu a cikin kashi 100, da kyar ka samu kashi 85 wanda za a dafa abinci sau uku a gida.
Haka.
To, Duk inda ake ɗaukan kiyasi a kasa, ba a bin attajirai masu hali, 'yan siyasa masu riƙe da mukaman gwamnati.
Wannan tabbas.
Wannan an san daga aljihun gwamnati suke rayuwa. Talaka wanda sai ya je ya sayar ko sai ya noma, da shi ake dubawa yaya rayuwansa yake. Maganar shigo da kayan abinci, mu muna shugabannin ƙungiyar manoma. Babu yadda za ka ɗauki aiki daga kasanka ka kai kasan wani da sunan ka je ka sayo abinci ka Ka shigo da shi.
shigo da shi.
Yau kuɗaɗen da aka sayo abinci aka shigo da su kasan nan, dawa manoma aka ba kuɗin nan suka noma. Akwai abin da ke kira multiplier effect. Ba shi manomin ba, mai sayar da kayan aikin gona, Wanda yake zuwa noman barema, mai sayar da maganin feshi, mai adaidaita sahu wanda zai ɗauka buhu daga nan ya kai, masu manya-manyan motoci da za su yi lodi daga wannan garin su kai wancan garin, za ka samu arziki ya haɓaka a cikin ƙasa.
Zai ƙaru. Gaba ɗaya.
Amma yanzu ka je ka sayo daga kasan wani, ka ɗauko ka kawo, abinci ya zo ya zamana yana nan birijik, wanda suke girbewa daga gonansu, duk ran da aka je aka ci kasuwa a arewacin ƙasar nan, sai ka ji farashin buhu ya daɗa sauka ƙasa. A wurin wanda suke saya, Wanda ba manoma ba, su ci suna gani alheri ne.
Wanda ba manoma ba.
Eh, alheri ne. Mu duba kasan da take gaba wanda arzikinta yake, in ana lissafin ƙasashen da arzikinsu ya haɓaka. Ana abinci ya zo ya zamana yana nan birijik, wanda suke girbewa daga gonansu daga wannan garin su kai wancan garin, za ka samu arziki ya haɓaka a cikin ƙasa.
Gaba ɗaya.
Amma yanzu.